Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da bayanai daga sassa daban-daban, yayin da muke ɗauki da bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, wanda fa har yanzu akwai mutane da suke ci gaba da yin biki dangane da nasarar da ƙungiyar ta samu na dangana wasan ƙarshe na wannan gasa. Yayin da daga bisani dole ne mu dangana nahiyar Turai, don gaskiya akwai kalamai da Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya yi, akwai kalamai daga bakin Nasir Al-Khelaifi, mamallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kuma shugabanta. Duka za mu dubi waɗannan bayanai tare da furucin mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag dangane da bayanai kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ma sauran bayanai daga sassa daban-daban, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ma Liverpool baki ɗaya a cikin wannan tattauna insha Allahu. Amma kafin mu je ko ina, dole ne a kodayaushe mu jaddada godiyanmu na musamman ga ɗaya daga cikin masu bibiyan wannan shafi, ko in ce mutanen da ke bibiyan wannan shafi ko shakka babu, musamman a daidai wannan lokaci, Sardaunan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Muhammad Law, mutanen jihar Yobe. Muhammad Law, muna godiya da gudunmawar ka 100% da ka kawo domin ganin cewa an ci gaba da ka bayanai dangane da Super Eagles ta Najeriya. Duk da cewar mun kwana biyu mu gaisa ba, amma ka fito yadda ka saba fitowa bat kawai ka fito abin ga ka dunkulo sako ka miƙo. Ƙwarai da gaske muna godiya 100% da wannan sako naka ko shakka babu. Kuma fa a daidai wannan lokaci muka ba Real Madrid na ga sun keɓe guri guda suna tattauna, muna kallon kuma muna sanar da komai, muna ma sai dai mu shiru kawai. Na je ma ina son shiga tattauna na, sun zo suna sun sa ni a gaba suna tsokala na ban da wuri fi sabilillahi. Kuma wannan aikin turakin Real Madrid ne, Ibrahim Dawakin Dakata. Sarkin yaƙi ne ma ya shiga mai shi ma ɗan amfani da takobin sai kare ni a wasu wuraren, amma ba damuwa, lokaci ne a yi insha Allah za mu zo mu yi, za mu zo mu na yadda an mun 1-0 a wannan wurin. Kuma bayan nan sai Usman Abdulmuminu, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wai dan an ci Al Nassr shikenan ya bai sa ni a gaba, wai sai na ka bayanai dangane da karawar Al Nassr da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. Har data ya turo na musamman, ban ga maka ya turo saƙon a saka data, saboda wannan datan yana sa a kama cikakken bayani dangane da wasan Al Nassr da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. To barka ji in ga maka, wasan sada zumunta ne ba, wasan sada zumunta ne kuma dabara muka yi, saboda mun san akwai haɗuwa na musamman a gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia, saboda wannan wasan ya fi muhimmanci, shi yasa muka rabu da su a wannan matakin, suka cinye mu sai muka shiru, saboda dabara ne. Sai a gaba mun an zo wannan wasan ne za mu nuna iyakar iyawan mai. Ka tsaya ka gani, dabara ne abin da ka duk su Ronaldo baki muka haɗa duka, an riga an yi gana na musamman, an tattauna, kuma mun riga mun fidda bayani in gaya ma. Ka tsaya ka ga abin da zai je su. Yau wannan wasan sada zumunta ne, kuma wasannin sada zumunta dama ba su da amfani, kawai mun yi ne domin ganin cewar mun samu 'yan wasan mu a matakin da ya dace domin ci gaba da tunkaran wasannin league na ƙasar Saudi Arabia da ake shirin dawowa, amma ba wai don wani abu ba. Yawa in kun ɗauki wannan rashin nasara ma a matsayin wani abu, to ku ajiye shi. Yawa ku ajiye shi. Wannan kawai wasan sada zumunta ne, wasan sada zumunta kuma bai kamata mu tsaya muna wani ɓata lokacin mu akan wasan sada zumunta ba. Ku manta da wasan sada zumunta kan mu shiga cikin tattaunawa. Alhaji Mustapha daga ƙasar Ghana ya ce shine sarkin numfashin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Wai kallon mu kawai ke duk wannan hayaniyar da ake yi ana ta wani raba sarauta da waye, yana ji an ba Ishaka mutumin ƙasar Cote d'Ivoire maji daɗi, wani ne shugaban magoya ba Buhari Lawan mataimaki na da sarkin yaƙin Super Eagles, ya ce duk kallon mu kawai ke, shi shine sarkin numfashin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. To Alhaji Mustapha, an babu ka aiwa za mu iya numfashi ba gaba ɗaya. Kwarai da gaske ina ga kai ka zo ka ɗauki mana numfashi lokacin da ake bugun da kai sai mai tsaron gidan nan, dan gaskiya fa wasu daga cikin mu sun kusa kwanta dama, har wani ma ya kwanta dama, wasu ma kai zance a daidai wannan matakin, in dai har za mu tafi da rahotanni da muke karɓa daga sassa daban-daban a faɗin Najeriya. Kwarai da gaske Alhaji Mustapha daga ƙasar Cote d'Ivoire, kai haƙuri ka sake mana numfashin mu daga ƙasar Ghana, kai afuwan, kai haƙuri ka sake mana numfashinmu mai numfashi, kar wasu su ƙara rasa rayukansu a wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka. 'Yan wasan Super Eagles ta Najeriya daga sassa daban-daban fa a daidai wannan lokaci suna nan suna jin daɗin wannan sakamako. Don mun ga gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya sun ɗauki maƙudan kuɗaɗe naira miliyan 200 sun danka 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta hannun mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya lashi takobi, ya yi alƙawura da dama dangane da tawagar Super Eagles ta Najeriya domin ganin cewar dai duka su kai bantansu su lashe wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka, wanda dukanmu abin da muke fata kenan a daidai wannan lokaci Super Eagles ta Najeriya ta kai bantanta. Amma fa a wannan matakin da ake, abin da baka sani ba shine ranar Lahadi kontragin Jose Peseiro mai horas da 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya zai kare. To wannan kontragi nasa ana tunanin fa idan ya kare ba zai sabunta shi ba. Shine matsala da ake ciki a wannan matakin. Ana tunanin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Zamalek ta riga da ta gama komai, lokaci kawai take jira Jose Peseiro ya zama mai horas da ita.
Kafin tunkarin wannan gasan, wata majiya mai tushe ta ce dama akwai wannan yarjejeniya a ƙasa. Gasar cin kofin nahiyar Afirka kawai ke jira. Kuma yanzu matakin da ake shine ma yake ƙara ta'azzara mai horaswar na ganin daga zaran an karkare wannan gasa ya ɗauki jakar sa ce to shikenan shi kam ya yi ban kwana da Super Eagles ɗin ta Najeriya. To yanzu idan Peseiro ya tafi, ni ba ruwana da shi, idan ya tafi wannan damuwansa ne. Yanzu a ce ya tafi, in ya tafi waye za mu kawo? Ni fa gaskiya hankali na baya kwanciya da wannan masu horaswan cikin gidan, magana ta gaskiya kenan. Yawa kawai mu samu bature shine kawai ya zo cika. Ka dubi masu horaswan ƙungiyoyin da suka fita rawa a gasar mana, duk turawa ne na ƙasar Cote d'Ivoire nan ne kawai shi kadai ba bature ba. Mu je mu nemo baturen mai horaswa. To yanzu waye za mu kawo? Shine ma abin tambayan, ta ina ma muka samo Jose Peseiro tukuna? Akwai matsala. Ga wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya suna gaban mu, kuma wasa biyu za mu murza gida da waje da ƙasar Afirka ta Kudu. Kuma akwai takaicin wannan cire su da muka yi a wannan gasa. Akwai matsala fa, billahi lazi mun san inda dare mana tun kafin a je ko ina. Amma dai Jose Peseiro kan gaskiya dai yanda waɗannan rahotannin da suke fitowa daga wannan majiya, ni jikina duk ma biya sanyi ne in ga maka, saboda gaskiya da alama dai zai tafi ne kawai, shine abin da zan ga maka daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da wannan wato gasa na cin kofin nahiyar Afirka da makomar mai horaswa Jose Peseiro, wanda daga zaran an karkare gasar cin kofin nahiyar Afirka shikenan contractin sa ya kare a daidai wannan lokaci a matsayin sabon mai horaswa, a matsayin mai horas da 'yan wasan Super Eagles din, wanda yana da tayi akan teburinsa, shine zai yanke hukuncin ko yana buƙatar wannan tayi ko kuwa. Mu tsallake Super Eagles ta Najeriya mu dangana nahiyar Turai baki ɗaya. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United daga nan za mu faru, tunda a gasar La Liga akwai bayanai da dama dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mun ga furcin da Deco dangane da ƙungiyar a Real Madrid, mun ga bayanai daga bakin Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A Manchester United, duba da cewa ranar Juma'a akwai hutu da 'yan wasa da shi ma karan kansa mai horo su Erik ten Hag zai tafi. Shi yasa tattauna da manema labarai a yammacin Alhamis domin ganin cewa ya samu wannan ranar Juma'a hankalinsa a kwance, ba shi da damuwa dangane da ƙungiyar. Erik ten Hag ya gana da manema labarai. Erik ten Hag ya ba da ba'asi dangane da raunin dan wasa Lisandro Martinez, inda ya ƙara jaddada cewar fa Martinez yana cikin takaici tare da zafin wannan rauni da ya samu, kuma ya tabbatar da cewar Mason Mount tare da ɗan wasa Tyrell Malacia ba su shirya dawowa murza wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba a ɓangaren raunukan 'yan wasa. Erik ten Hag ya bayyana cewar dole ne Manchester United ta yi nasara a karawa da Aston Villa, inda ya bayyana cewar fa har yanzu babu wani tabbaci dangane da makomar Rafael Varane da ɗan wasa Johnny Evans na Manchester United, tunda ba su kammala yanke hukunci dangane da waɗannan 'yan wasa guda biyu ba, a cewar Erik ten Hag mai horas da 'yan wasan Manchester United. Na ga barcin da ya na cewar tawagar 'yan wasan Manchester United yanzu kowane wasa zai zo za su ɗauke shi a matsayin wasan ƙarshe ne. Ko shi karan kansa shugaban magoya bayan Manchester United Ivy da ya turo wannan hoto, ni ma ce masa ne za mu jira mu gani. Ko abin da na gaya masa kenan, ni ban ce komai ba. Ba faɗan ba ne a yi. Yawa Zidane ne kaɗai ke faɗa irin wannan abin, kuma ƙungiyarsa ta yi abin da ya kamata. Mun ga Xavi Hernandez ma ya furta irin waɗannan kalamai, amma babu abin da Barcelona ta yi. Mun sani yayi ba mu sani ba ne. Yawa su Usman Abdulmuminu da kuke ta wani hayaniya dan an ci Al Nassr su waye. Barcelona, ai Barcelona za mu tafi daga Manchester United ɗin nan, billahi lazi, saboda akwai kalaman da Duko shi karan kansa ga Nura Wailara da ya kira ni ya san hayaniyar banza ce, billahi lazi. Ya zo yana tabbin wasu suruce suruce, yana tabbin wasu sharhi akan me. Ka bari mu gama Manchester United. Rafael Varane dan wasa ne wanda fa ko shakka babu yana shekarar ƙarshe ta kontraginsa a Manchester United. Shi ma Johnny Evans haka, amma dai ina tunanin gaskiya sabunta kontragin Johnny Evans da Rafael Varane yana da matuƙar muhimmanci. Wataƙila Johnny Evans idan har United tana da shirin kawo wani ɗan wasan baya za ta iya saki shi tafi, amma Rafael Varane gaskiya aji shi yana da matuƙar muhimmanci. Duk da yana da ɗan jinyar raunuka da sauransu, ga menene sunansa Lisandro Martinez shi ma yana da nasa gwagwarmayar na rauni, amma idan dai har za a ce fa da dan wasan baya, idan ni ne Erik ten Hag zan so in samu Rafael Varane ko a benci ne ya dinga zama yana min aiki ko a fagen atisaye, kuma yana jagorantar yan wasan baya, yana gwada musu abubuwa a lokacin da ya kamata. In United za ta ci fa yan wasan baya biyu, fa lillahi alhamdu, sai in haƙuri da shi Evans ɗin ya tafi ko da Maguire, sai in kawo 'yan wasa guda biyu, shi Rafael Varane ɗin ya zauna yana tallafa musu daga lokaci zuwa lokaci. Idan ka dubi bayanin yadda yake, Kobbie Mainoo ɗan wasa ne wanda mun san yana taka rawa ko shakka babu, kuma shi yasa waɗannan bayanai da suka fito daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United suka bayyana cewa yanzu kam akwai tayi a ƙasa shi ma da ake shirin bashi na sabunta kontraginsa a Manchester United, tunda ƙungiyar tana so ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa wanda za su tallafa mata a shirin da take na shiga sabon ƙarni ƙarƙashin jagorancin wato Sir Jim Ratcliffe.
Ratcliffe an bayyana cewa yana ganin wannan ɗan wasa a matsayin ɗan wasa mai mahimmanci, shi yasa wannan kontragi har ma aka mika ɗan wasa Kobbie Mainoo domin ganin cewa ya sabunta shi, ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United a sabon wato ƙarni da ake shirin shiga. Gaskiya Mainoo na da matuƙar muhimmanci wannan, idan ya samu horaswan da ya kamata ya kasance a tawaga mai kyau, gaskiya za a ci riban wannan ɗan wasa. Ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda ke za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kobbie Mainoo. Mu je Barcelona, ba wani bata lokaci ai. Mu je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, su Usman Abdulmumin, su Bana, su wani Fahad mai Barcelona da suke ta wani dogon jawabi. Ina Anas ne kam? Anas ya bata fa. Anas, ina ka shiga? Ko dan ana cin kuɗin shikenan kai kawai ka gudu, ka gudu, babu wani hello ba hi, kawai tsit ka bace. To ka fito gaskiya ƙwarai da gaske, mun neme kamar rasa, ya kamata mu ba da cikin ka. In kuma sai mun raba takardu ne a ko ina da ko ina har a jihar Lagos, to sai mu raba. Sai abinci kuma da kai idan an ganka sai mu gaya maka Xavi fa tafiya ne a ƙarshen kakar wasa. Kuma har yanzu babu wani bayani da ya fito sahihi daga bakin Barcelona dangane da mai horaswa. Mun ga rahotannin da ke cewar manyan masu horaswa suna da sha'awar aikin, duk da mun ga wato Julian Nagelsmann, tsohon mai horas da 'yan wasan Bayern Munich, ya ce fa ko shakka babu ba shi da wani tattauna ƙasa dangane da wannan ƙungiya. Mun ga rahotanni da suka fito na cewar wato Hansi Flick yana da sha'awar aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma dai duka ba wannan tattaunawa Xavi Hernandez, ko in ce Deco, daraktan ƙungiyar ta Barcelona, yi da manema labarai ba a daidai wannan lokaci. Abin da ya shi guda ɗaya shine kawai ya fita ne ya samu manema labarai ya ce musu ba za a sayar da Araujo da kuma mai sunansa Frenkie de Jong ba, saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana buƙatar cefano Kylian Mbappe. Ya ce kai hasali ma Kylian Mbappe babu abin da zai wa tawagar Barcelona illa ya ƙara munana ta. Abin da ya faɗa kin ya ce babu wani abu da suke buƙata daga hannun Kylian Mbappe. Iyakaci ma sai dai munana musu tawagar su, a cewar shi Deco, inda ya bayyana cewa suna buƙatar inganta tawaga ne, suna buƙatar ci gaba, ba kuma baya suke buƙata ba. 'Yan wasa irin Kylian Mbappe koma baya za su kawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka dai ji bayani da Deco yi dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe da aka masa tambaya na cewar ba sa buƙatar Kylian Mbappe ko na minti guda. Bari ga muku abin da na gaya wa Nura Wailari, ce masa ne makaho ma da aka ce masa ga ido, cewa ido da wari baya so. Kawai shine in ni ne shi kawai aka mu wannan tambaya zan kare ƙungiyar ta Barcelona ne in ce a'a, a matakin da muke a halin yanzu ba zai yiwu mu samu dan wasa irin Kylian Mbappe a cikin togar mu ba, sai dan yaba masa kawai ce dan wasa ne mai nagarta, dan wasa ne mai kyau, kuma kowa zai so samu irin wannan dan wasa a cikin dogarsa. Shikenan, magana ya riga da ya kare. Wasu tambayoyi ma ba sai ka amsa ba. Zai iya cewa kawai Mbappe dan wasa ne mai kyau, dan wasa ne mai nagarta, kowa zai so same shi, sai ya shiru da bakinsa, ba sai ya fito ya ce wani abu ba. Amma waɗannan kalaman da ya nuna karar a fili kawai cewa Barcelona tana buƙatar wannan dan wasa amma ba za ta iya siyo shi ba kawai ne. Yawa Usman Abdulminu, ku je ku nemo kuɗi, ku tara kuɗi, ku ba Barcelona ta san yadda za ta yi ta kawo muku 'yan wasa masu nagarta. Amma ka ba karin za ku yi ta gugurma, kuna ganin 'yan wasa masu kyau kuna so amma ba za ku iya saya ba. Billahi ladi ba wai dan an sa Allah ka zo kana wani jawabi. Muna da kuɗi ko ba ku bai, muna sayan duk wanda muke so mu saya, amma dai yau ba wanda za a mana tambaya akan Mbappe mu ce ba mu, za mu ce muna so. Shi karan kasa Nura Wulare ina ga ma sai dai faɗa ya ce billahi lazi in Madrid suka sai wannan yaron akwai matsala. To kuwa akwai babban matsala. Kuma kada ku kuskura ku ce fa da Frenkie de Jong da dan wasa Ronald Araujo, dan tsakiyar filin ku in babu de Jong ɗin nan akwai matsala. Duk da Nura kullun zagin sa yake, wai baya komi, shi baya cin ƙwallo, baya ba da tallafi. Nace masa ai kafin a ci ƙwallon sai an yi abu da yawa. Frenkie de Jong yana da matuƙar muhimmanci. Wannan Araujo ma idan baya nan bayan ku, billahi lazi yanzu ma ba ku komai ba. Ina gaya muku gaskiya ma kenan. Wanda kai ku tashi ku tsaya ku ga waɗannan 'yan wasa biyu kun ajiye su da sauran matasan 'yan wasan ku nan irin su Lamine Yamal. Ina son Lamine Yamal ɗin nan, ya iya ƙwallo yaron da, billahi lazi ya mugun iya ball, ku mallake su kawai shikenan. Amma za mu jira mu ga Deco duk wannan furucin nasa da ke ta ƙwarai da gaske, duk da ba a nan ya tsaya ba. Deco ya bayyana cewa a daidai wannan mataki bai san ma ina ne Kylian Mbappe za shi ba, amma dai ba sa buƙatar sa a cikin wannan toga, zai kama su koma baya ne ko shakka babu. Ya bayyana cewa suna buƙatar ci gaba a cikin togar su, inda ya bayyana cewa tabbas suna tunani da kuma lissafin mai gurbin Sergio Busquets a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona, amma fa sai dai bai gurbin sa akwai wahala, inda ya bayyana cewa dan wasa Sergio Busquets mai gurbin sa da wahala, kuma ya kira sunan dan wasa Rodri na Manchester City a matsayin dan wasan da yake ganin ka iya mai gurbin Busquets a cikin togar idan har za su iya ɗauko shi, amma bayyana cewar sayan ɗan wasan zai matuƙar wahala daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ya ba da ba'asinsa dangane da ɗan wasa wato Joshua Kimmich na Bayern Munich, inda shi ma bayyana cewar sayan sa zai matuƙar wahala saboda Bayern ba za ta sallama shi cikin sauƙi ba idan ka dubi lissafin yadda ke.
Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko za su iya sallama maka maganin da kake buƙata ko wani iri ne cikin sauƙi idan har ka dangana wannan shago ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin nan na Mi'aniyu, wanda magani ne da ake buƙatar mata da miji sai amfani da shi. Daga sassa daban-daban mutane a faɗin duniya sun gwada wannan magani malam, sun tabbatar da nagartansa da kuma tasirinsa. Kai hasali ma sun ce sai ka sha wannan magani za ma ka san amfaninsa. Ka nemi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki wannan magani wanda yake ka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke ɗauka wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka har ma waɗanda suka fi so idan har ka mallaki wannan magani na Mi'ani ko shakka babu. Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin na Red Lion, wanda shi ma magani ne mai nagarta tare da tasiri da kuma yin abin da ya dace. Magani ne na ƙarfin gaba. Ka mallake shi, za ka kira mu a waya kai godiya. Za ka nemi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka sa musu albarka saboda rawar da za su taka wajen ganin cewar an sha maka kan matsalolin da kake fuskanta kowane iri ne. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin hawan jini. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin kansa, wanda shi ma yana da matuƙar amfani gaskiya. Ga kuma maganin ciwon kura, wanda shi ma yana da matuƙar tasiri ko shakka babu. Ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka tambayi ɗaya daga cikin waɗannan magunguna, ba za ka ji kunya ba ko shakka babu, saboda za ka samu abin da kake buƙata insha Allah. 0802530737274 ko kuma 07033731112 su ne jerin lambobin da za su kalalibi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka kowane iri ne. Insha Allahu, ko basir ɗan Kano muka ke fama da shi, ko basir mai tsiro ne, kowane irin cuta, kyanda ne ko asma ne, kowane irin cuta mallam kake fama da shi, ko ka ji shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka, ka jira kuma ka ga abin da Allah zai yi. Insha Allahu za ka samu sauƙi dangane da kowane irin cuta ne kake fama da shi idan har ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar insha Allah. Mu tsallake wannan shago ko a daidai wannan gabar mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, musamman ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda a wannan mataki take shirin tunkaran wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Amma kafin sannan, Nasir Al-Khelaifi, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ya ba da ba'asi dangane da Kylian Mbappe da manema labarai suka masa tambaya. Nasir Al-Khelaifi ya bayyana cewa fa a daidai wannan mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana dakon ba'asi daga bakin dan wasa Kylian Mbappe, kuma ya bayyana cewa daga zarar ba sun riga sun kammala wannan tattaunawa, to tabbas dan wasa Kylian Mbappe zai bayyana musu bayaninsa, kuma daga zaran ya ba da wannan bayani ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta fito a hukumance da tabbatar da cewa dan wasa Kylian Mbappe ga abin da yake hukunci akai, kuma ƙungiyar dai za ta ba da wannan bayani a hukumance dangane da wannan dan wasa kamar yadda rahotanni suka bayyana. Amma fa ba wannan ba. Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ka san shi ya san komai, saboda su a gasar La Liga suna da tsarin da hukumar gasar La Liga ne take sanar da duk halin da kowace ƙungiya take ciki da kuma ƙoƙarin da take na cefano kowane dan wasa. An masa tambaya dangane da Kylian Mbappe, an ce a makonnin da suka gabata ya bayyana cewar kashi 50 cikin 100 shine damar da Kylian Mbappe ke da shi na danganawa Real Madrid. Ya bayyana cewar a wannan karan wannan wato dama ya ma fa haka, saboda yanzu yana ganin ta kai kashi 55 zuwa 60 cikin 100 na damar Kylian Mbappe da zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid. Ba a nan Javier Tebas ya tsaya ba. Javier Tebas ya ba da ba'asi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gabaki ɗaya, inda ya bayyana cewa a kwanakin suna karuwa, damar Kylian Mbappe na dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yana karuwa ne, saboda idan har bai sanya hannu akan wannan sabon contract ba, to tabbas akwai matakin da za a kai fa babu wani abu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta yi face ta zauna kawai ta kalli dan wasa Kylian Mbappe ya tattara jakakkunansa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Javier Tebas ya ci gaba da bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kan cefano 'yan wasa, inda ya bayyana cewa tabbas bayanin da suke da shi na ɗaukar ɗan wasa Alphonso Davies yana nan, kamar yadda waɗannan rahotanni suka nuna, inda bayanai daga bakin Javier Tebas ɗin suka bayyana cewa bai san a wani mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take ba dangane da wato kuɗaɗe da za ta kashe wajen kawo Kylian Mbappe. Amma dai bayani na gaskiya guda ɗaya shine ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid a mataki mai kyau take dangane da al'amarin da ya shafi maganan kuɗaɗe na shiga cikin ƙungiyar da asusun ƙungiyar, yanayin da za ta kawo 'yan wasa, albashin da za ta ba su, duk wani abu na maganan kuɗi. Ya ce ƙungiyar ta Real Madrid tana mataki mai kyau na yin duk abin da take buƙatar yi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Ya bayyana cewar an kwana biyu Madrid bata fita kasuwar musanyar 'yan wasa ta yi irin haukan da ta saba ba, ta cefano 'yan wasa irin yadda take So da kashe maƙudan kuɗaɗe, to yana ganin yanzu ne wannan lokaci kamar yayi na ta za ta fita ta yi wannan kashe-kashen kuɗi domin ganin cewa ta mallaki 'yan wasa masu matuƙar muhimmanci da take buƙata. Bayani na gaskiya shine dama mun kwana biyu muna faɗa. In kun ɗauka wai adawa ne ko wani abu yake saka nake bayani dangane da Real Madrid na cewa tana da irin waɗannan kuɗaɗe, kaji dai daga bakin shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya bayyana cewar Madrid tana mataki mai kyau, kuma ya bayyana cewar Barcelona tana fuskantar ƙalubale gaskiya. Inda ya sa ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dole ne sai ta ce fa da 'yan wasa kafin ta kawo su, kuma dole akwai wasu kuɗaɗe da yanzu sai ta samu su kafin ma ta kai ga wannan mataki. In ka ɗauka adawa nake yi ko nake ka maka bayani kake ganin kamar ina ɗora Real Madrid akan Barcelona, zaka iya binciken nan da kanka idan har zaka iya. Kawai ka ɗauki wayarka, kawai ka shiga duk inda kake so ka shiga, ka duba duk abin da zaka gani. Bayanin da nake baka nan shine a ko ina kuma ka ji shi zaka gani ƙwarai da gaske. Real Madrid za mu jira mu ga abin da za ta yi, amma dai Kylian Mbappe kam dama na daɗe ina faɗa zai yi wuya idan har wai aka karkare kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa wannan yaran bai je Real Madrid ba gaskiya. Ina da wannan tabbacin don waɗannan rahotanni da muke karɓa gaskiya sun wuce tunanin yadda muka saba gani. Zai wuya shi ma Alphonso Davies idan bai je ba, sai Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, wanda shi ma gaskiya zai wuya idan har bai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, idan har za mu ji da rahotannin da muke gani a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ga abin da Florentino Perez din zai yi tare da togar 'yan wasan Real Madrid, wanda rahotanni ma suna nuna cewar dan wasa Toni Kroos na ƙungiyar ta Real Madrid da alama sabon contract shi ma zai karɓa nan ba da jima ba ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. An bayyana cewar mutane a cikin ƙungiyar ta Real Madrid, musamman sansanin atisayen ƙungiyar Valdebebas, suna sa ran cewar Toni Kroos zai yanke hukuncin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar, inda aka bayyana cewar yanzu kan wuƙa da nama tana hannunsa gabaki ɗaya na ganin cewar ya sanya hannu akan wannan kontragi ko kuwa ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Akwai bayanai a Real Madrid har yanzu dangane da raunukan 'yan wasa, wato Nacho Fernandez, ɗan wasa Antonio Rudiger da kuma Vinicius Junior. Amma kafin sannan bara mu dangana subtomedata.com, inda idan har ka lalibi subtomedata.com a ko ina kake a faɗin duniya zaka iya lalubar data kai sai su cikin nagarta, musamman idan har ka mallaki layukan da suka hada da layin MTN ko Airtel ko Glo ko kuma Nine Mobile. Ɗaya daga cikin waɗannan layuka, idan har ka lallaba wannan shafi na subtomedata.com, ka dangana wannan shafi, ka kuma duba datan da kake bukatan saya a wannan shafi, saboda idan ka duba zaka ga akwai datan MTN mai saukin kuɗin da ya kai na naira 140, wanda zaka samu ɗan datan ka mai kauri ka dangana shafin kurra ka kalli faifan bidiyo. Akwai datan naira 265, akwai na 530, akwai na 790, kai har akwai 5 gig wanda zaka iya sayan gig 5 akan naira 1320. Zaka iya sayan gig 10 na MTN akan naira 2745. Kawai ka dangana wannan shago na wato shafi na subtomedata.com, idan har ka dangana zaka ga cikakken bayani. Layin Airtel ma akwai data mai saukin kuɗin kusan naira 220, ga data manya-manya irin na wato 10 gig wanda ya kai naira 2950, akwai gig 6 wanda ya kai naira 2550. Layin Glo ma akwai mai saukin kuɗi har naira 80, zaka iya sayan datan ka, ka zo shafin kurra ka kalli faifayen bidiyo. Akwai datan da ya kai na wato naira 240, akwai naira 200 da akwai naira 2400, wato 10 gig kenan a turance. Akwai layin 9 mobile datan naira 150, akwai shi a wannan shago na wato subtomedata.com. Idan ka lalube su a shafin intanet, akwai wato datan nan na 10 gig shi ma wanda ya kai naira 1450. A ko ina kake a faɗin duniya, ka lalibi wannan shafi na wato subtomedata.com, ka nemi abin da kake buƙata a wannan shafi. Idan har maganar data ake, ƙwarai da gaske za ka samu data masu sauƙin kuɗi, data masu nagarta a wannan shafi na subtomedata.com. Idan har ka duba description na wannan video, za ka ga link da za ka iya danganawa na ganin cewar ka shiga wannan shafi ka kuma sayi data masu sauƙin kuɗi domin ganin cewar kai ma ka ci gaba da sharholiya a shafin intanet da kuma shafin YouTube gabaki ɗaya da kake zuwa kake kallon wannan faifan video. Ko shakka babu, Nacho Fernandez, ɗan wasa Antonio Rudiger da Vinicius Junior suna fama da jinya a Real Madrid kamar yadda ka sani. Amma ban na gaya maka Vinicius Junior ya dawo. Kwarai da gaske Vinicius ya mai atisaye cikakke tare da tawagar 'yan wasan Real Madrid. Antonio Rudiger ne dai har yanzu mun ga faifayin wato hotunansa da suka shafe ko ina da ko ina, amma shi kadai shi ke nasa atisayen kamar yadda kake gani a daidai wannan lokaci. To amma rahotanni sun bayyana cewa fa da yiwuwar shi wato Tony ga dan wasa Antonio Rudiger yana iya kasancewa a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, duba da cewa yayi wannan atisaye. Vinicius Junior ma ana fatan cewa zai kasance a shirye domin tunkaran wannan wasa. Amma inda matsalar Real Madrid take guda ɗaya shine dangane da ɗan wasa Nacho Fernandez, saboda Nacho ana ganin cewa shi fa dama ya kwana biyu yana jinyan wannan rauni. To wannan rauni yanzu aiki ya masa yawa, shi yasa nauyi ya taru akan kafan, kuma ake tunanin cewar wannan nauyi ne zai sa shi rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. To fa sai dai karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, a nan ne ake tunanin watakila yana iya dawowa domin tunkaran wannan wasa, wanda shi har yanzu ba mu samu tabbacin cewar 100% zai murza wannan wasa ba, saboda lissafin Madrid din ya kasu kashi biyu dangane da raunin dan wasa wato Nacho Fernandez. Ka da Rudiger ga dawo a sai Vinicius ma ya dawo, ka gan shi ai. Shi dai Nacho nan a nan ne matsalan yake, kuma rahotanni na nuna cewa watakila dan wasa Aurelien Tchouameni ko Dani Carvajal ɗaya daga cikin su zai cike gurbin sa idan har Rudiger ya murmure, domin ganin cewa Madrid ta cike wannan gurbi nata na tsaron baya gabaki ɗaya an wuce wajen ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Carlo Ancelotti, wanda fa yake aiki babu dare babu rana a daidai wannan lokaci wajen ganin cewa ya shawo kan lamura idan ka dubi lissafin yadda ke kai. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A Arsenal dan wasa Jurrien Timber ya dawo cikakken atisaye tare da tokar 'yan wasan farko na Arsenal. Jurrien Timber yana kan hanyarsa na dawowa, nan ba da jima ba ake tsammanin zai dawo zuwa watan Maris. Nan ne Arsenal take dakon Jurrien Timber zai ci gaba da murzale da ƙungiyar shi sa aka sa sunansa a tawagar 'yan wasan da za su murzale da a gasar zakaru. Kazalika a gefe guda a Liverpool ko bayanan da ke fitowa su ma'annan suna ƙara ba da bayani ne dangane da wato rahotannin da ke alakanta ƙungiyar da cefano dan wasa Federico Chiesa. Duk da cewar Chiesa ba shi kaɗai ba ne dan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take kallo. Federico Chiesa an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tare da Liverpool da kuma Manchester United daga suna zawarcin wannan dan wasa, kamar yadda wannan rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. A gefe guda Martin Zubimendi Liverpool tana kallon sa. Euro miliyan 60 shine kuɗin fansa da ke cikin contract sa. Bayani na gaskiya shine ko raunin da Thiago Alcantara ke fama da shi dama ya kamata su san na yi gaskiya. Dan Alcantara ya koma jinya fa. An bayyana cewa a karawa da Arsenal ya fito yana korafin cewa yana fama da wani ɗan rauni, ya ji mai a wuri kaza, ya koma fagen daga jinya. Kawai ya tabbata cewa ƙarshen sa ya zo ne. Jingine kawai ya irin ta Santi Cazorla. Wataƙila ya kuma ƙasar Sifaniya bokansa shi ma a can yake sai ya samu ya dawo. Ban san me yasa su kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suke zagin Thiago Silva ba. Thiago Silva duk ƙoƙarin da muku yanzu abin da za ku masa kenan cin zarafinsa kuke yi saboda Allah. Ba ku ce ku bar tsohon nan dan Allah, da ku bar tsohon nan sha iska. Billahi ladi ka san yau ba wasa babu komai, kawai dai an kalato abin da aka kalato ne kawai an ka bayanai shi kenan. Kwarai da gaske. Amma fa akwai rahotannin da suke yawo a nahiyar Turai. Ana shirin kawo katin gargaɗi shuɗi, shine blue da turanci ko shuɗi, shi za a kawo wai. Katin da za a kawo yanzu bayan ja da yellow da ake bayarwa, yanzu an kawo wani kati kuma shi kuma zai zo a shuɗi, wato blue kenan. Shi idan aka ɗaga maka shi wai dan tsabar tsiya, tsabar ragin tsiya, in aka baka shi so bijan kati ne. In alƙalin wasa ya baka wannan kati blue ya kuma ɗaga maka katin gargaɗi yellow, to ya tabbata cewa zaka je ka jira mintuna 10 a waje, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika nan ma dai an bayyana cewa za a fara gwada wannan kati a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila kafin a lissafin yin da za a sanya shi a manya-manyan gasanni. Kuma ana sa ran da a gabatar da wannan kati na shuɗi a ranar Juma'a mai zuwa. In aka baka shi tare da katin gargaɗi za ka yi minti 10. In aka baka shi shi kaɗai so biyu ya zama jan kati. Ka ji tsiya. Kati na farko kenan da za a gabatar tun gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 1970, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ni tsiya ne ba na so. Tsiya ne ba lokacin an baka shi sau ɗaya ba za ka yi minti 10 a waje. In an baka guda biyu ya zama jan kati. In an baka shi tare da katin gargaɗi shi ma jan kati ne. To za mu jira mu ga lamarin da yadda zai kasance. Kawai mu tara ranar Juma'a yadda za mu yi sharhin wasanni kawai shi kenan. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.